Ba kana da rai, kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan na ban al'ajabi, ban mamaki, kamar yadda wani labarin idan ka ji ya sa ka hawaye. To sai dai fa akwai abin da ya faru a can Jama'are da ke Bauchi, inda aka samu wani ya nuna rashin imani da kuma rashin tausayi na yanke ma wata yarinya da bata wuce shekara 7 ba, ya yanke mata gaba. Wannan fa lamari fa ya tasar da hankalin al'umma ƙwarai da gaske, da kuma addu'o'in Allah ya tona asirin wanda ya aikata wannan abun. Mukan iya cewa fa Allah ya ansa addu'a, don kuwa an samu nasarar kama Abdulkadir Adamu, shine wanda ya yi wannan aika-aikan. To ga ma yanda ita uwar wannan yarinyan shekara 7 wanda aka yanke mata gaba ta bayyana a lokacin da ake fira da ita na irin rashin imani da aka nuna ma 'yarta.
Yayan Siraja ta ɗauko a he ce mata suka yi suna tafa gaba ɗayan, he suka ce mata, "Kai, kun san gidan Siraja?" Sai suka ce, "Eh, ku zo ku raka mu." Ita waccan da yake ta ɗan wannan wayo ɗin sai ta ce ita ba za ta je ba, ke za ki je he ki raka su.
Sarki.
Eh, ta je ƙofar gidan, ta je ta anti Ummi, yayan Siraja yana nan? Yayan Siraja bayyanan. Sai ta juyo, to ɗan gurin irin mahaɗar katangan nan ne kamar haka. Eh, yar hanya ce, kuma nan fili ne, an yi kango haka ba mutum. Sai suka biyo ta tana. Sai ta ce, sai suka ce wai shige can ɗakin. Sai ta ce ba zan je ba, shiga. Sai ya sure ta, sai ya kai ta, suka ɗau igiya. Suka shaƙe wuyan, ba sai ba Allah ne da ya sa ma fa da numfashinta.
Da mutuwa ma za ta yi. Mutanen nan ba sa
Suka ɗaure, in gaya miki, da igiya suka yi mata abin da suka yi mata, suka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
A garin yankewa igiyar mata wuyan har suka kuskure ta a wuya. Ina ni kan nan na haɗa ruwan wanka ina jiran ta.
Ai kun yi yawa a nan.
An rufe sanda aka yi shi.
Shi ma ba Adamu da aka samu nasarar kama shi, an zanta fa da shi, ya bayyana dalilansa na wannan aika-aikan da yi da kuma rashin imani da yi na yanke ma wannan yarinyan gaba da yi.
Daga farko ya zo ya same ni ran tafi gareji, shi Abdulkadir Wada. Ya zo ya same ni yake tambaya ta, yake ce min akwai wani malamin shi ya mai wani dube shi da IB zai musu kuɗi, amma dole sun kawo mafitsaran mace. To shine in ce mai to ni babu ruwana. Sai in tafi gareji in samu wani aboki ana ce mai Musa, in faɗa mai, sai ce min kan ne yadda ne wannan biye su, babu ruwana. Sai in dawo in faɗa mai, in ce ni babu ruwana akai. To still washe gari ya ƙara samu na, ya ce min to shikenan, tunda ni ina yawan tafiye-tafiye zai taimake ni ya bani wani magani. Sai ya bani wani abu a ɗaure a tsumma, ya ce min gashi, tafi. Sai muka tafi da shi gidanmu akan damu ci abinci, ba a gama abincin ba, sai muka tafi anguwar Locust. Daga Locust shine muna cikin tafiya ta wajejen hanyar kwata, sai ga wasu yara guda biyu, sai ya tsaye da su ya ce, "Ke, zan aike ki nan gidan mata, zan aike ki nan gidan." Sai ta ce a aikan mu akai. Sai ya ce to karamar ta vota, ya ta vota, ya ce shiga nan gidan ki kira mun Maryam. Ta shiga, aka ce babu Maryam. Sai ta zo, ya ce zo, akwai wani tsumma a hannun shi, kawai ya sa mata a fiska ya ta faɗi. Sai aka shiga da ita kango, wani kango ba a gama shi ba, ni da shi ne, amma shi ya ɗauke ta. Sai muka shiga, sai wani almajiri ya zo ya yanka sikel ɗinta, sai wani almajiri ya leƙo mu, sai muka gudu. To daga baya sai ya ƙara dawowa, ni dan gudu na shiga wani gida ne, to ashe nan ne gidan malamin. Sai ya ƙara dawowa ya yanke abin.
Sai dai fa kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchin ya bayyana yadda suka samu labarin da kuma ma yadda suka samu nasarar kama ɗaya daga cikinsu.
Akwai wata 'yar uwata mai suna Hafsatu Wada, to ita ne ta garzaya ta zo ofishin 'yan sanda ta kai mana ƙorafin akan cewa ta ga 'yar uwarta da jini dai a gabanta. To 'yan sanda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya zuwa wajen. Daga can muka ɗauki ita yarinyan muka kai ta asibiti. So a can dai asibiti likita sai ya ba mu confirmation akan cewa yarinyan nan fa kamar waɗansu part na gabanta an yanke su, kamar yadda shi wannan suspect da muka kama, Adamu Abdulrauf, ya faɗa shi da kansa. To daga can kuma aka yi transferring case ɗin saboda ba za su iya ba, shi tunda likitan ba zai iya ba, aka tura su University Teaching Hospital na garin Kano. Mu kuma 'yan sanda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka tara mutanenmu muka fita farautar neman su. To a cikin dai haka Allah ya ba mu sa'a muka kamo guda ɗaya daga cikinsu wanda suka tafka wannan ta'asa, muka bincike shi kuma muka interrogating ɗin shi. So lokacin da ake interrogating ɗinsa ya yi confessing duk abubuwan da suka faru, akan cewa da shi da wani mai suna Abdulkadir Wada Haladu shine suka haɗa kai suka yi ma yaran wayo, suka sa su cikin wani kango, daga can dai suka yanke mata gabanta.
Wasu daga cikin al'umman Najeriya da ke zaune a jihar Kaduna sun bayyana rashin jin daɗinsu da kuma abubuwan da ke kawowa ake haka.
To wannan duka shirka ne da tsubbace-tsubbace da tsafi. Kuma duk mutumin da ya kuskura ya mutu a wannan tafarki, to ba shi ba samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai a yi a hankali, a nemi taimakon Allah, a yi ƙoƙarin gama da duniya lafiya. Ai ya kamata a kashe su, abin da ya kamata kenan, saboda ya kamata a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Maganan ma a ce wai an yi sentencing nasu to life in prison har zuwa su ƙare ƙarshen rayuwarsu, wannan bai ma taso ba. A kashe su saboda 'yan baya su asu.
Kuma abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, saboda mugayen abubuwan da irin abubuwan da muke yi ne, irin wannan mugun abun shi yasa Allah yake ta sako mana bala'i. In kana da kuɗi, kuɗi baya albarka. In an zo Allah haɗa ku da shugabanni azzalumai. Sannan kuma gashi yadda abubuwa mayawaita suka yawaita na kidnapping, na kashe-kashe, na wane ne. To jarabta ne Allah ya jarabce mu saboda mugayen da abubuwan da hannayen mu suke. In ba mun gyara ba, haka zaka ga haka za a ci gaba da yin da bala'i. Ni kiran da zan yi da hukuma shine muna roƙon ku don girman Allah da waɗannan mutane a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
Ba sabon abu ba ne, ƙungiyoyi ne waɗanda suke da zaman kansu. Asalinsu suna da tushe daga Yahudawa waɗanda ake kiransu Masoniya, su kuma sukan kira su 'yan mafiya. Su sukan yi amfani da jinin ɗan adam, musamman waɗanda suke tushen su ne Yahudawa. Suna da idi guda biyu. Idin farko ita ce Purim, idi ta biyu ita ce Shavuot. Shavuot idi ce wadda idan har aka ce Purim, to idi ce wadda ake yin amfani da jinin matasa waɗanda suke mata ne ko maza wanda suka balaga. Sukan yi amfani su shirya wani abu kamar waina wanda ana amfani da wannan jinin ne. Duk wanda ya ci, zuciyar shi za ta ƙyanƙyashe, kuma zai iya yin komai da ɗan adam da kuma sashin jikin ɗan adam. Sannan idi ta biyu, sukan yi amfani da matasan da ba su balaga ba, 'yan shekara 10 zuwa 11. Sukan yi amfani da jininsu ne, kuma in yanda su suke tace jinin, sukan tara shi ne su dama tare da wani abu, sai a yi kamar waina. Duk wanda ya ci, shi ma zuciyar shi za ta ƙyanƙyashe, zai nuna rashin imaninsa ga kowane irin abu. To kuma daga cikinsu ne akan samu waɗanda suke ɗebo sassan jikin ɗan adam, ko ka ji an ce an cire al'aura ta namiji, ko kuma a ce an ciro al'aura ta ɗiya mace, ko kuma a ce an ciro ƙirjin ɗiya mace, ko kuma a ce an ciro idanu, ko kuma a ce an ciro kunne. So ya danganci duk yanda suka shirya, kuma tsakaninsu alƙawali ne. Duk ɗan ƙungiyar ba a taɓa shi, kuma ba a taɓa watan wanda ke jininsa, sai dai in ya hita daga cikin wannan ƙungiya. Wannan abu ya daɗe, ba yanzu ba ne, kuma yana yi. Duk abin da ka ga ya bayyana, to dama asiri ne ya tono. Amma mafi yawa manya-manyan mutane za ka same su da haka. Shi yasa za ka ga rashin imani idan suka yi, za ka yi mamaki, kuma za ka ɗauka cewa su suna addini ko kuma sun damu da addini, amma ba abin da ya haɗa su da addini. Domin duka daga cikinsu ne akan samu ƙungiyoyin da suka bayyana yanzu wanda za ka ga an yanka mutum kamar an yanka dabba, duk suna ɗaya daga ciki. Wasu kan yi amfani da jini, kuma amfani da jinin ɗan adam tun daga wata ƙungiya da ta bayyana ta Muhammadu Marwa Mai Tatsine, wanda aka sha gwagwarmaya da su, wanda akan ci akan yi amfani da ainihin jini ana dafa wake, wasu almajiran suna ci. Saboda haka suka yi ta wasu abubuwa na rashin imani. So duk ire-iren waɗannan ƙungiyoyi shine zaka ji an ce mutum ya yanka ɗan uwansa yana dariya, ko kuma ya fasa cikin ɗan uwansa yana dariya. Duk mai imani dama ba zai aiwatar da waɗannan ba. Fatan mu dai Allah shi kare mu gabaki ɗaya.
Sai mu ce Allah ya kare mu da karewarsa. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Halidu Umafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya.